Masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin Afirka Gari ya Waye, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Muna fatan da kuna biye da mu, kuna jin inda abubuwan namu suke kasancewa, kuma muna fatan ana jin daɗi, ana ƙayatuwa. Mun karɓi shirye-shirye masu ƙayatarwa kuma mun karɓi 'yan nishaɗi. To, barkamu da dawowa, Umar.
Kawai Fatima, barka da dawowa.
To, kamar yadda masu kallo suke gani dai, baƙonmu ya riga da ya iso.
Ya iso.
To, bakon namu dai ba wani ba ne illa Barista Suleiman Hassan Gimba, wanda za mu tattauna da shi akan dokokin zaɓe wanda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙiya
rattaba hannu a kai.
Akan sauya su kenan. To, idan ka duba za ka ga wannan abu ne wanda ya janyo cece kuce da yawa a al'umma da kuma ita kanta majalisar tarayya, wanda sun ɗanyi 'yan barazana haka dai da yawa akan
To Fatima, a ce barazana ne ko kuma?
To, tunda har yanzu sun kasa aiwatar da komai, kaga barazana ce.
Kin san suna da cikakken ikon tabbatar da watsi da rashin sa hannun shi shugaban kasa.
Eh, to ai shi sa muka gayyato barista, inda za mu ji cewa a dokance suna da damar da za su iya yin hakan ko yaya.
To, shi Barista Suleiman zai mana fashin baki, shin ko majalisa tana da ƙarfi ko kuma hazaƙa na tabbatar da cewa sun yi watsi da wato kudirin da shi shugaban ƙasa ya kisa hannu din. Barista, barka da zuwa cikin wannan shiri na Afirka Gari ya Waye wannan safiyar. Kamar da ka ji maudu'in namu, za mu tattauna ne game da shin ko majalisar tarayya tana da dama ko kuma ƙarfin iko na soke wato manhajar shi shugaban ƙasa wanda ya kisa hannu a cikin wannan tsari na kundin tsari na zaɓe da aka yi da suka gabatar masa da shi. To, ko me za ka ce game da haka?
Ok, to a dokance akwai section 58 sub 5 na kundin tsarin mulki na Najeriya. So kuma ya ba su dama da idan shugaban kasa bai sa hannu ba a cikin kwana 30 da yin doka, za su iya, in sun samu two-third majority.
Wato biyu cikin kashi
biyu a cikin kashi uku.
A cikin kashi uku, na.
Yawwa, za su iya su zartar abin nan na shugaban kasa. To amma kuma yanayin yin abin ne yana da ɗan wahala, kuma zai ɗan ɗau lokaci, saboda dokan sai ya zama kamar an sake shi daga fari. Kamar daga farko yadda aka yi har aka kai wa shugaban kasa, za a yi first reading, za a yi second reading, za a kira abin nan public hearing, mutane za su zo su ba da input nasu.
Kuma wato kenan za a koma farko kenan, kamar yadda aka zartar da dokan da farko da ta zo, an yi ita wato karatu na farko da na biyu, da aka zo na uku kenan aka tabbatar da ta yi doka, sai aka rubuta aka kai mu shugaban kasa. Haka za a koma kuma a sake.
Haka za a koma kuma akwai harmonization still after third reading din. Akwai kwamiti na da yake kaga muna da chambers guda biyu ne, da abin nan Senate da House of Reps.
da House of
So dole zai yiwu abin da aka yi passing a Senate zai iya bambanci da na wanda yake Reps.
Reps, na'am.
Yawwa, so sai an naɗa kwamiti, sun duba na wannan gidan, sun duba na wannan gidan, sai a haɗa su ya zama takarda guda ɗaya. So kaga shine za su iya daga lokacin nan za su kira shi doka, ba sai sun kai wa shugaban ƙasa ba.
Yana iya yiwuwa shi barista, masu kallo suna tunanin cewa ai kawai tun da shi shugaban ƙasa ya yi watsi da sa hannu a cikin wannan kundin tsari, kawai idan aka kawo majalisa kawai zama za a yi a ce to an samu kashi biyu na uku din, kawai sa ce to an watsar da kin rashin sa hannu shi shugaban kasan, kuma su sun mai da shi doka. A tunanin killa jama'a mafi yawa za su yi tunanin haka ake yi, ashe wata sabon tsari ne kuma ake sake.
Sabon tsari ne, tabbas za su iya su yi haka. A baya sun taɓa yin haka. To amma duk abu da ya shafi kundin tsarin mulki, idan baka bi ka'ida ba, kotu za ta iya zuwa ta yi watsi da shi karab ɗaya. So kaga once kuma kotu ta yi watsi da shi, zai iya zama gaba ɗaya ma abu da ya shafi shi Electoral Act ɗin gaba ɗaya mutu.
Tunda kaga ba bi ka'ida ba. So kuma daga baya kotu ta zo ta watsar, ko a public abin nan perception, yadda mutane za su ɗauka kamar akwai wani ulterior motive.
Da kamar da Bahaushe ke ce akwai rina aka ba kenan.
Yawwa, so shi yasa maybe aka dage a ce sai an mai da abin doka ko ba a bi tsari ba. To yau amma kaga idan za a tsaya a bi tsari shine 'yan Najeriya kuma za su zo su amfana daga shi, tun da an bi tsari kotu ba za ta ruguza shi ba.
To wato yanzu kaman sai sun abin nan sun bi yarjan mutane, kamar idan ka duba za ka ga farko sun fara ɗaukan matakin cewa za su zartar da kansu, za su yi, to sai zamana kuma har an samu inda sun fara sassaka hannu, sun saka hannu, sai zamana kuma daga baya sun zo sun aje abin. To shin kana ganin kaman koya wannan shi kuma za a sa shi?
Eh, to su yanzu dama hutu ne.
Suka tafi.
Hutunsu ya zo, so dole za su tafi hutu, sai bayan sun dawo hutu. To amma kamar yadda yake akwai siyasa a ƙasa, a cikin house ma akwai siyasa. In yanzu ina da bill, zan iya samo wanda za su taya ni sponsoring, sunayen sai na kan sponsoring. To kafin in kawo bill din ma a floor cikin house din kenan, dole zan dan bibiya bibiya in samu mutane da nake nema daidan yawan shi, saboda abu ne da ana bin majority, wani sa'in simple majority, wani sa'in biyu a cikin uku. So idan yanzu ba su samu wannan biyu a cikin ukun ba, suka zo suka fara abin tun ta fari, kin ga zai yiwu karab ɗaya ya shiga cikin house kuma an kashe shi, an kashe bill in kenan. So shi yasa suke neman signature. Ba wai in an gama samun signature shi kenan an yi vetoing shugaban kasa ba. Dole an san muna da mutanen, sai a kawo, sai a bi kuma ka'idojin da
Wato ko dai sun sa hannun duka kowa ya yarda, dole akwai wasu ka'idoji da za su iya bi kenan.
Eh, dole sai an bi ka'idojin, saboda shi sa hannun Eh, sa hannun bai ma cikin process din.
Ba iya sa hannun ne kadai.
Mutum ya san mutanen da ya tara ne. In za a yi zaɓe, kamar yanzu a ce za a zaɓi shugaban 'yan majalisu ne, idan mutane suka sassa maka hannu kamar guda 70, kin ga su 109 ne. Yau so ka san kana da mutane 70, to ka ci zaɓe. So sai a fito a house ɗin, mutanen kan kuma sai su zaɓe ka wanda sun sa hannu. So shi ma the same process.
To Barista Suleiman, ita wannan kundin tsarin wato zaɓe, ita menene hasali ma tukun za ta kawo game da harkar maganar zaɓen? Ya kamata ce masu kallon su san menene ma ake nufi da wannan ma kundin tsarin zaɓen.
Eh, to gaskiya babban canji da nake ga za ta kawo shine electronic voting, amfani da abin nan technology a wajen rajista ma su masu zaɓe da kuma shi ainihin yin zaɓen da kuma tura sakamakon zaɓen zuwa nan Yawwa, eh.
zaɓe matakin farko da ƙarshe.
Saboda kaga matsalolin akan samu issue na canza asalin sakamakon zaɓe a polling unit yadda ya faru.
sakamakon zaɓe haka.
To amma wannan as ana zaɓe yana ɗaukan shi kuma zai turo shi nan direct ba tare da wani ya ɗauka a mota ya taho da shi nan har a ce ko an sace result, an sace ballot box, an canza irin wannan abubuwan. Yawa, duk zai rage Irin wannan abubuwa, shi electronic voting din kenan.
wannan ƙarfi ɗin.
So kuma kaga akwai issues kamar na su overvoting, zaɓe mutane da sun fi wanda suka yi zaɓe ainihin yin zaɓe yau
wanda suka rajista.
Ba ma lallai sai wanda suka yi rajista ba. In yau mutane 10 ne asali suka yi zaɓe, wani zai iya yi sau biyu, wani zai iya yi sau uku, wani ma ba su ma zo wajen ba, wani ya daddangwala musu.
wani ya Dangwala musu.
Yawa, to kun ga wannan zai zo ya ɗauka ya fi yawan asalin mutanen da suka zo wajen. Kuma
Amma ba sa ba ganin cewa mutane suna tunanin akan tunda, bismillah, ita kanta ma wanda suka fi fice ma a yin zaɓen a duniya, wato Amurka kenan, kusan su ma nasu matakan zaɓen na wani electronic voting din Akan ɗan ma shige cikinsa a cancan da wasu muradai haka. Kana jin mu ƙasar nan ma mun kai ga matsayin tabbacin cewa akan wannan tsarin zaɓen zai kafa mana ɗa mai ido?
Eh to, ka san wani sa'in akwai abu da yake tasowa idan mutum ya faɗi zaɓe. Mutum zai iya faɗan ko ne.
Haka ne.
To amma mu yadda muke dubawa, idan abu ya faru, dole sai kotu ta ce kaza shine asalin abin da ya faru, kaza ba shi ba ne abin da ya faru. So kaga ko na Amurka babu wata kotu da ta ce an murɗa shi. Wani sa'in mutum zai faɗi zaɓe a ce an yi hacking server 'yan Russia, waye waye, irin wani abubuwan za su
Wato duk wani maganganu ne kawai.
Amma sai ka tafi kotu. In kotu ta ce eh, an marɗa zaɓe, kaga ko Amurka ne ta zauna.
Ta zauna ƙwarai.
Har ta kai yawa Supreme Court. So a nan ma idan har aka je Supreme Court ta ce an marɗa zaɓe, shikenan.
Za a soke.
Kowa zai yadda an murɗa zaɓe.
To kafin mu je ga Fatima, shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ganin cewa a lokacin da yake kalubalantan wato jam'iyyar PDP lokacin suna mulki, yana ɗaya daga cikin waɗanda ma suka yi tattaku na harzaka cewa akan ya kamata a canja kundin tsarin zaɓe, wanda shi shugaban ƙasa wannan lokacin Ebele Goodluck Jonathan ya canja, wanda ake ce mata Amendment 2010, wanda kuma kusan wannan canjin shine ya ba shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari daman ma cin zaɓen, saboda an yi amfani da wani na'ura da ake ce mishi card reader a wannan lokacin, wanda ma hasali ma doka ma bai ma san da shi ba, amma an ba shi hukuncin cewa akan tunda an yi amfani da shi za a zartar da shi, kuma shi shugaban kasa wannan lokacin ya yadda, har aka kada shi zaɓe kuma yadda. To yanzu kuma sai gashi shi shugaban kasa wanda yake fafutukan cewa a canza tsarin kundin tsarin mulki, shi ne kuma yake yin fatali da tsarin canjin da aka kawo. Me za ka ce game da haka?
Yawa, to ka gani ma abin da yake kiɗimar da ni shine saboda shi ya ce babu wanda aka fi tauye masa haƙƙi a zaɓe Kamar shi.
irin talaka. Kamar shi kanshi.
Shi kanshi. Saboda ya ce ya yi contesting so uku, kuma a koda yaushe idan ya yi yana cin zaɓe ba a bashi. So kuma abubuwan da suka fi janyowa dokokin zaɓe da yanayin yin zaɓen mu ne. So kamar yadda ka nuna, da aka zo aka yi amfani da card reader daga baya, ya zo ya zama na sai da permanent voters card ma ake, an daina ba da wannan irin Yawa, so kaga wasu irregularities din, abubuwa da bai dace ba a cikin zaɓe sai Har ya kai da wanda ba su ba ne akan mulki suka ci zaɓe a lokacin fari kenan a tarihin Najeriya.
Temporary haka. an maganin su. Najeriya.
Yawa, to kaga irin wannan, bayan wannan progress ɗin da aka samu, ya kamata ana ƙara kyan yanayin yin zaɓen saboda mutane su fi yarda da shi, kuma ya zamana kowaye ne, ko talaka ko mai kuɗi ko mai mulki ko marar mulki, in mutane sun zaɓe ka za ka ci, in mutane ba su zaɓe ka ba, ba za ka ci ba.
ba za ka ci
To a lokacin da PDP suke kan mulki, suna benefiting da yadda system ɗin yake, yadda tsarin yake, suna amfanuwa da shi more than kowane party, sama da kowane.
Tunda ita ce take mulki a wannan lokacin.
Ita take mulki. To yanzu da APC ma sun samu mulki, kamar abin da yake faruwa kenan.
Su ma suna so su amfani da
Suna ma amfana da shi. Kaga to shi yasa 2019 an kai masa abin nan, ya ce ya yi kusa da zaɓe.
Da zaɓe ya kisa hannu ƙwarai.
Yawwa, yanzu an kawo, ya ce direct primaries, yanayin tsaro zai affecting tsaro, Za a kashe kuɗaɗe, zai janyo kuma wai sata a gwamnati, saboda wai mutane da yawa a involved a ciki, so dole sai ka saci kuɗi da yawa ya zama na ka ba wa kowa ya zaɓe ka.
kuɗaɗen da za a kashe.
So kaga duka excuses ɗin da yake bayarwa ba wasu masu ƙarfi ba ne. Kawai dai abin da za a iya cewa yana Amfana da shi ko fatin shi tana amfana da shi, tun da ita ne akan mulki.
Amma a doka akwai wasu abubuwa masu ƙarfi da ya zama da cewa za su iya hanawa a dakatar ɗin, kamar yanzu yadda kake magana kana ganin shi uzurorin da ya bayar ba uzuri ba ne. A dokance akwai uzurin da za a iya bayarwa a ce saboda uzuri kaza za a iya dakatar da shi a wannan sa hannun?
Eh, ai ko yana da hujja ko bai da hujja, a matsayin shi na shugaban kasa, power ne da mashi kaɗai ne. Idan aka yi doka na National Assembly, shi zai mai da ita dokan in ya saka hannu, ko kuma ta zama ba doka ba in bai sa hannu ba a cikin kwana 30, har sai idan sun yi amfani da wannan veto power in. Haka a jihohi, gwamnoni za su iya su saka hannu su ma ko su ki saka hannu a cikin kwana 30, kamar yadda shugaban kasa yake a ƙasa, su ma haka suke a jihohinsu. So hujjan, inda ya rubuta ma National Assembly, zai iya bada hujja, kuma zai iya ba zai bada hujja ba, kawai dai zai nuna ya yi withholding assent nashi.
Barista, wato akwai wani abin alajabi da ya dan faru kafin shugaban kasa ya nuna alaman cewa ba zai sa hannu a wannan dokar ba. Akwai ku wato yan elder statesman, wato dattijo nan da ake ce mishi Injiniya Buba Galadima, ya yi magana a BBC har yana rantsewa cewa idan shugaban kasa ya sa hannu a wannan dokar, a fille mishi kai, don shi ya san akan cewa shugaban kasa ba zai sa hannu a wannan dokan ba. Me yake kawo fahimtar haka din?
Ok, to ni ban da ji interview da aka yi da shi Buba Galadima ba. To amma nake ga wani ne da ya jima da shi shugaba Muhammadu Buhari, suna da tarihi sosai. So watakila akwai abubuwa akan shi da ya sani da mu 'yan Najeriya ba mu sani ba.
Wanda ba rasa ka samu kusan ma mutane suna ta commenting. Idan da ka duba Facebook, yanayin da su BBC suka sako labarin, kasan ana yin commenting, wasu mutane da dama suke cewa kan ai shugaban kasa ya sa hannu kawai a fille kansa don a rabu da kuɗa, da aka yadda ƙwallon bango ya sa a rabu da kuɗa.
Watakila bai so a kulle mai.
Kuma yana jin kusan ya yi wannan interview din kwana 3 da shi shugaban kasa ya mika kundin ya ce ba zai sa hannu ba. Mutane ƙwarai da gaske sun yi mamakin wannan maganan.
Maybe baya so, yana so a bar tsohon abokin shi da kansa, shi yasa bai sa da
Tsohuwar abokin da kansa.
To amma kuma ka ga yi barista yana yawan adawan, ko kuma in ce yana yawan ma shi shugaban kasa adawa, duk da cewa abokinsa ne, yana yawan masa adawa. Me yake kawo ka ga an yi tafiya tare, an zo an kai wani lokaci kuma sai ga daga baya kuma an zo an samu kuma adawa cikin gida? Akwai wani dalili ne? Ka san ku ne masu doka, killa kun san akwai irin wayannan abubuwan.
Eh, to wannan ai ba wai nake ga daga doka ba ne, ba iya cewa human condition ne.
To.
To kaga ko harshe da haƙori, Bahaushe ya ce suna sabawa.
suna
Haka ne.
To balle abokai. Kuma especially a cikin siyasa, interest yana zuwa ya zama akwai bambanci. Ko a cikin jam'iyya ɗaya muna gani a lokuta da yawa wa'annan ɓangaren suna so, wani sa'in sa a samu ɓangare sun fi uku ko huɗu ma, kowa kuma abu daban suke so. To kaga inda ba za a iya samun jituwa a haɗa kai a yi aiki tare don ci gaban su ko kuma ci gaban ƙasan ba, sai ka ga wata ran an ɓata gaba ɗaya. Kuma still a siyasan ma ɓacewan za ka ga so da yawa bai zama permanent. Za a iya ɓata a yi shekara da shekaru, amma interest kuma ya ƙara zama ɗaya, sai ka ga an dawo tare.
Haka ne.
To Allah ya kyautata.
Dawo kan magana ta sanya doka a wannan ɗin zaɓe. Shin wani irin matsaloli kake ganin a naka fahimtar za a samu idan ya zama na cewa ba a kai ga sa hannun nan ba? Wanda su mutanen namu dai sun ce sun tafi hutu ne, ba wai kaga yanzu har yanzu a iya cewa zancen bai zo ƙarshe ba. Har yanzu ba za a ce a'a ba a kai ga sawa ba, a'a ko za a saka. Har yanzu dai ana tsakiya ne. To amma rashin sawar, wani irin matsala kake ganin zai iya haifarwa a Najeriya?
Matsalan shine abubuwan da suka faru a da a zaɓe da ba su ba wa zaɓe credibility ba, za su iya sake faru. Akwai wajaje da yawa da idan an zo Yanzu akwai wajaje kamar A garin ku, for instance.
Kamar wa'innan matsaloli ke? Ina ne garin?
A jihar Kano, for instance, an zo an samu yanayi da ba a ma san me result ɗin ba, sai dai a ce inconclusive ne, a sake yin shi. To amma yanzu inda a ce da na'ura ne, in yau kin saka ɗaya, na saka ɗaya, ya saka ɗaya, yawa, duk wannan abubuwan ba zai taso ba. A samu yara da ba a musu rajista ba, a yi ta tara su suna dangwala wa party guda ɗaya, duka abubuwa ne da zai rage overvoting ɗin nan ya kama shi sosai. Akwai issue na vote buying. Yanzu kamar kin ga mutane na tambaya, ya dace a ce an kusa zaɓe sai gwamnati ta fito da wani tsari ta ce trader money, kuma a tura mutane cikin kasuwa, unguwanni, suna haɗuwa da mutane suna ba su kuɗaɗe. Kun ga wannan wasu za su iya cewa sayan zaɓe ne, sayan vote ɗin nan ne ake yi. So with sabon abu da concisely ya yi capturing, ya kama duk irin wa'annan issues ɗin, wasu abubuwan gwamnati ma ba za ta yi ba, opposition ma ba za ta yi ba. In yanzu a ce party da bata kan mulki ne ta kawo wani tsari da za ta shiga cikin kasuwanni tana ba wa mutane kuɗi, kin ga zai janyo ta.
Amma ba da baka ganin tun da kotun koli ta yi bayani a cikin shirya da aka yi tsakanin shi Atiku Abubakar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na zaɓen 2019, ta ce akan wannan trader money ɗin nan ba sayar ƙuri'a aka yi ba. Wannan baka ganin ra'ayinka ne kake?
A ai ban ce ra'ayina ba ne, na ce yadda mutane suke kallo. Ai shi duk abu a zaɓe ana yin shi saboda mutane, ba wai kawai ya zama free, fair and credible ba, but mutane ma su sa a zukatansu cewa abin da aka yi is free, fair and credible.
Na'am. Wato hasashen sa zuciya ba tabbatar da cewa zaɓen da suka yi din ya kan kama tsari ne ta gaskiya kenan.
Ta gaskiya, mutane su zama sun gamsu da ita, shine abin da ake so.
Ba da sa ita wannan na ga ka ɗan taɓo batun maganan inconclusive. Ita inconclusive ɗin akwai ta cikin kundin tsari?
Tsari a shari'ance ba.
A shari'ance.
Eh to, ai duk lokaci da an aka yi zaɓe ya zamana akwai abubuwa da suka faru, ba za ka san me Takamaiman yawa vote ɗin da kai ka samu ko da ita ta samu, in ku biyu kun tashi takara a waje ɗaya, kaga dole it's inconclusive.
takamaimai ba. Wato akwai shi dai a shari'ance.
A'a, wato kalmar
Ai ita kanta INEC ba za ta san waye nawa kaka samu, nawa ya samu. An samu irregularities da ba za a san me takamaiman vote ba. So kin ga ba za ta kimanta ba, saboda in ta kimanta ta baki na ke fi na yawa, an samu matsala.
Tun da dai ba a san takamaimai waye ya zarce ba.
Ba a san takamaimai Waye.
To kuma yanzu rattaba hannun nan, idan ka duba za ka ga kamar wasu a wasu wuraren suna magana cewa kamar gwamnoni su ne suka zuga shugaba Muhammadu Buhari akan kar ya sa hannu, kamar su ne suka fi amfana da abin. To kamar kenan su sanatoci ta wannan ɓangaren kana ganin ba sa amfana da ɓangaren a sa hannun ko kar a saka su, kamar duk bai shafe su ba, gwamnonin kenan suka fi cin gajiya, ko koya abin yake, wanda ake ganin kamar su ne abin in aka taba kamar su aka taba, in aka bari to an musu yanda suke so?
Eh to, ni kamar yadda nake ga ina duba mutane kamar suna nuna akwai views guda biyu. Su wa'annan 'yan majalisu a jihar su suna cikin hali da sai gwamna ya faɗa abu da zai faru, da har zuwa kansila za ki ga gwamna shi zai faɗa wa za a ba da wa takara. Kamar yanzu kin ga irin su Shehu Sani, yadda ta kasance da su, ba su koma ba. So idan aka yi wannan zai zama kowa yana ta kanshi.
Kamar ya Shehu Sani, me ya faru da shi?
Eh to, ai ba mu san me ya faru a ciki ba, but kamar yadda ake faɗa, an ga kamar matsala da yake da party a state nashi shi ya janyo bai koma.
Wato kamar yanzu misali su 'yan majalisar tarayya da na jihohi suna ganin kamar gwamnoni su suke iko da su, cewar su za su tsayar da wannan muke son a zaɓa. In kamar yanzu misali shi sanata misali in baya shiri da gwamnan jiharsa, wato yakan samu matsala a wurin zaɓensa kenan.
Yakan samu matsala, zai iya yi wahala ki ga
To shi yasa kake ganin kenan a ganin ka kamar sanatocin sun fi zaƙewa akan su, lalle sun fi yadda a sa ma wannan doka hannu fiye da gwamnoni.
Da akwai wannan a ciki. To kuma abu na biyu, zai iya yiwa Ba sai faɗa da yake faruwa a jiha ba, a yi ta kanta ƙasan.
Rikici kenan?
Abu ne da mutane sun jima suna cewa watakila a cikin gwamnoni suna so ɗayansu ya zama shugaban ƙasa. To idan suna da ko ɗaya a cikinsu ko kuma candidate nasu, su suna da structure a jihohi.
Wato yanzu Kamar ka gane, ban katse ka ba, kamar yanzu yadda ake cewa kamar siyasar ubangida, yanzu kamar misali in aka saka wannan dokar za ta ragu. Kamar yanzu dama ni ina kan kujera, to ina jira ni in zan sauka zan jawo ka in saka. To kana ganin in ya zamana da wannan doka babu yin haka kenan, ko yaya? Ban fahimci bayani.
Eh, ba lallai ya ɓace gaba ɗaya ba. Kawai zai zamana ya yi wahala kuma, amma a lokaci ɗaya kusan kowa a ƙasan zai zama yana da say, in dai har yana da party. Zai zama yanzu akwai wanda za ki ga suna da yawa, amma kuma kullum su ne minority, su ne kaɗan a cikin siyasa. Kin ga kamar matasa sun fi kowa yawa. Majority na population namu matasa ne, amma a cikin siyasan su ne minority, kuma za ki ga su suke zuwa su yi zaɓe, in ma abin banza su ake turawa, su ake sawa.
Kuma su ake bari a baya.
Yanzu akwai mata, su ma the same thing, mata suna yawa, za ki ga kungiyoyinsu na su 'yan kasuwa, irin wannan abubuwa ga su nan ana ɗauka ana tafiya da su. Amma idan mace ta tashi takara, zai yi wuya ta samu Ticket na ta yawwa.
Sai ana danne ta.
To amma idan yanzu aka ce mata ku fito ku tsaya ƙato bayan ƙato ku zaɓi mace 'yar za ta iya ta samu takara.
Mace 'yar uwarku, duk za a fito. Sosai.
Wannan kan barista ya zama dan kwali bayan dan kwali ke. To barista, bari mu je gaba da akwai hasashen cewa su 'yan majalisan kansu sun hasasa wannan canjin kundin tsarin mulki din ba saboda kuma ba saboda kamar da ita Fatima ta faɗa, su ma suna ganin akan cewa idan ba su yi wani abu ba, kamar da gwamnoni suka danne mutane a batun maganin idan an je zaɓe na delegate, kaga gwamnoni suke da control kamar da kai bayani. To su sai ga sanata mai kyau wanda ya kamata a ce ya dawo majalisa ya ci gaba da aiki ko ko dan majalisa, Amma saboda gwamna baya son shi sai ya kawo ne sa, kamar da kai bayani akan Shehu Sani ko ai kowa san Shehu Sani sanata ne mai kyau, amma tun da baya shiri da gwamnansa, wato El Rufai kenan, sai aka kawo wani Uba Sani kuma ya canza shi, ya je ta dambaruwa, ya shiga wannan fatin, ya shiga wannan fatin, dai ƙarshen ta dai bai kai labari ba.
Amma saboda baya shiri da gwamna. Bambanci ma na
Haka ne.
Tun da ita a gwamnatance ma a Kaduna fatin APC ne ke mulki. To sai ga shi an kawo ga yau ana tunanin kan cewa idan shi shugaban kasa ya sasanta da gwamnoni aka zo na za a iya kira su sanatocin da 'yan majalisu din a ce musu to za a ba su automatic ticket. Shi yasa ake tunanin killa ma kamar yadda ne bayan ɗazu Buba Galadima ya sake faɗa kan cewa haka ɗin za a yi, kuma ba za su ma wato danne kin sa hannun shugaban ƙasar su yi passing ɗin shi ba za su iya ba.
Eh, to abu ne da yanzu idan ka duba ni yadda nake gani, ya kamata a ce a demokradiyya kullum a aikin ke zamana ga mutane za ka yi. So kaga idan mutane ne suka fito, shi wannan tsari na ƙato bayan ƙaton nan, ka san mutane ne suka zaɓe ka, kuma za su iya su fidda kai. Idan gwamna ne ya baka takara, ka san gwamna ne ya zaɓe ka, kuma zai iya cire ka.
Da ɗari.
So idan yanzu an zo kana cikin halin da zaka zaɓa ko ka tsaya da mutane ko ka tsaya da gwamnanka, a wannan tsarin dole za ka tsaya da gwamnanka. A tsari da kuma mutane ne za su zaɓe ka, dole za ka tsaya da mutanenka, don su suka zaɓe ka, kuma gunsu za ka dawo ka ƙara neman takara. To ka gani yadda nake ganin abun. Kuma quite alright, su ma maybe suna da wannan interest ɗin a kai. So kuma akwai wanda za ka iya fitowa da niyan ka yi aiki wa mutanenka da suka zaɓe ka, amma kuma idan wanda suka kawo ka sun fi ƙarfinka kuma su za su iya cire ka, to kaga ba za ka yi aiki wa mutane ba sai abin da suka ce maka ka yi. So idan yanzu kuma aka zo zartar da shugaban ƙasa, tsarin da decision da ya yi taking, kaga abu ne da a da in ka duba cikin house za ka ga akwai party guda ɗaya za ta iya ta zama tana da majority.
Sosai, wanda ko me take so ta yi za ta yi. Lokacin PDP akwai lokacin da 'yan majalisu na reps kenan sun kai 263 ne ke da. To kaga wannan suna
wanda ko da opposition sun so ko sun ki, kawai za a yi zartar da
za a yi Yawwa. To amma yanzu mun waye gari muna cikin halin da babu party guda ɗaya da take da wani majority da a ce ta kai kashi 2 a cikin kashi 3.
Haka ɗin bai fi kyau ba?
Hakan ya fi kyau, kuma a wajen gudanar da abubuwa zai iya zama ya fi wahala, saboda yanzu sai an yi bipartisanship, a ya zamana ba party ɗaya ba, kuma watakila ba party biyu ba ko uku da suna cikin house.
Dole sai an ji an lobby din sauran kenan.
Yauwa, sai sun haɗa kai. Kamar lokacin Saraki, kaga irin bipartisanship nan an yi shi a wajen zaɓen shugabanni
shugabanni, wanda kusan shi ya riƙe sa, ya riƙe shi ya ci gaba da mulki ba.
So yanzu dole abu ne da za su ɗan yi bipartisanship idan suna so abin ta miƙe.
To da kyau, masha Allah. Fatima, ganin lokaci yana hararen mu, ko akwai wani abin da za
ka dan yana hararen mu ba, zan iya cewa ya ma harare mu. Kaga in yana hararen mu da ɗan sauran lokaci to sai dai a gurguje, ba mu sani ba ko da akwai wani ƙarin bayani da zai ƙara mana game da hakan kafin mu karkare shirin, mu haɗa namu ya namu, duba da lokaci wani shirin.
Rasa, wato kamar shawara da zaka ba mutane da suke ƙasar Najeriya a yanayin ganin wannan hasashen kundin tsarin mulkin, ko kana da ɗan wani ƙari? Yawa.
Yawa, to nake ga sai dai in tafi da matsaya na ƙungiya da na taho daga. So ni ina Civil Society Legislative Advocacy Center, CISLAC, a matsayin Legislative Advocacy Liaison Officer. Yawa, so kuma ita CISLAC ta yi shekara kusan 20 fannin wannan abu da ya shafi gidan majalisu. Yawwa, takan ta musu ma training a kansu su members su general public, a wayar musu da kai. So kuma executive director namu, Malam Awal Ibrahim Rafsanjani, mutum ne da ya tsaya a wannan fanni na civil society. Yawanci za ka ga wasu suna fitowa idan sun dan fara kayi suna sai ka shige siyasa, amma shi ya tsaya a wannan fannin, yana so a samu wannan tsarin demokradiyya a kowane waje. So tun da aka fara process na shi wannan bill ɗin daga fari, CISLAC tana cikin duka processes ɗin. Muna bi kuma mun ba da input namu, kuma at the same time mutane ma sun ba da input nasu. Yau so su kamar ɓangaren presidency, shugaban kasa, su ma a cikin wannan tsari da ake bi, wannan processes ɗin, ya kamata a ce da sun tura mutane, sun tura matsayarsu akan abubuwa. Kuma in an zo public hearing ma za su iya state su tura mutane su zo su ba da matsayarsu, su yi submitting memorandum a house. Kaga abu ne da an fi shekara 3 ana tsara shi.
Barista, to abin ina jin
kamata a ce an karar da shi. Abu da ya yi shekara 3 a lokaci ɗaya mutum ya karar da shi ba ƙara zuwa mu tafi wani zaɓe a haka ba.
a cikin lokaci To barista, abin za mu dan ja lizamin.
Sorry sato, abin da nake so mutane shine, kaga wannan hutu ne, yan majalisu za su iya su je gida. So ya kamata mutane su zauna da yan majalisunsu, Yau a bibbiye su, su gaya musu kuma ganin matsayinsu akan shi wannan abu da ya shafi tsarin zaɓe.
a bibiye su kenan.
To madalla, muna godiya da aka amsa gayyata, kuma muna fatan nan gaba idan mun ƙara kira za a ƙara zuwa a bamu wata gudunmawar.
Insha Allah.
Haka ne. To masu kallon mu, muna fatan kuna biye da mu, kun dai ji inda tattaunawar tamu ta kasance, wanda ta zo muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Muna fatan an ji daɗin kasancewa da mu, kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ni Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Umar Faruk Nasarawa.
Masu kallon mu muke cewa mu huta lafiya.